Ready, koyaushe a kunne take, koyaushe ana iya kunna ta, ba sai an ya tashe ta za a kunna. Ba komai, Allah ne mai kawo, muna fatan Allah ya kawo mana insha Allah.
Shamsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. So insha Allah, iyayen mata, sisters, majiyoyi mu za mu soma insha Allah. Muna question and answers section insha Allah. So ga tambaya na farko ya zo. Wai muna da yan mu maza da mata na ke iya su gaya ma authority, government, kamar sun rabu saboda benefit, saboda wani abin da za a ba su, alhalin suna tare, suna cikin gida guda, auren su na nan Islamically, amma sun gaya ma hukuma kamar sun rabu saboda da wani abin da za a ba su. Aka demand kamar su ba da divorce certificate ma suna su provide. Ya yin irin wannan aure?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani, shi musulmi duk inda yake ko ya kamata ya zama mai gaskiya, mai amana. Sannan duk abin da mutum zai samu a wannan duniyan to yana karewa ne, baya dawwama. It's a short life, ba dogon rayuwa ba ne. Don haka duk abin da mutum zai shigar da shi da sunan abinci ko suturan da zai ɗaura a jikinsa, ya yi ƙoƙari ya kama na halal, kada ya kama na haram. Yanzu wannan mace tana zaman aure da mijinta, ta je wani guri ta ce aurenta ya mutu, ta kawo certificate na cewa aurenta ya mutu saboda a bata kuɗi ko a biya mata wani buƙata, to ta je gurin Allah ta ce masa. Da haka wannan abun haramun ne, kuma duk abin da aka karɓa, ko da kuɗin waɗanda suka bayar nan ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne ka cuce shi, a kiyama sai ka biya. Ku daina kashe aurenku, Allah bai kashe muku aure ba. Kuma ku gode wa Allah rufin asirin da Allah ya muku, ko ba ku yi wannan ba za ku rayu ai. Don haka ku zama masu haƙuri, kuma ku kai zuciyanku nesa, sannan kuma ku ci halal, kada ku ci haram. Ku ci halal, kada ku ci haram. Amma dangane da auren, aure yana nan, tunda ba miji ba ne ya ce ya kashe aure, kuma ba da gaske ba ne, ya je ya karɓo certificate ya bayar, amma dai haramun ne wannan aikin. Allah ganar da mu.
Sheikh, next question, inshallah. Well, assalamu alaikum, brother. Can a woman stay in her husband's house whilst being divorced with him to look after her children, as she has nowhere to go and doesn't want to go to the council due to the reason that he severely mistreats her daily and not taking care of her as the Sunnah and Quran instructed? I tried to speak with his family and they told me to have patience for the kids and he will change, but he's getting worse. He also refused to divorce me and take me back to my mother's home, as even my mother asked him to do so. Okay.
I will repeat. Living with husband and wife in a country like this, which you are living, and in this situation is very difficult. It is something that needs patience. There's nobody that is perfect. No any husband that is perfect. Even though I am not supporting what your husband is doing, been doing for you, I'm not supporting him. But to be patient, to live with him, In that situation is better that to divorce you, to be living with no mother, no father, no any relative that can take care about you. So, first of all, if in a case whereby the husband divorced a wife, it is not allowed Islamically to be living together with that husband that divorced you, because maybe you can remarry, or somebody can marry you again, and it is not allowed to be living with him in a room. Maybe we can say in a house if there is demarcation between you and him, in a larura or darura situation. So if it happens that he divorced you, let him give you the space, let him go out from the house, maybe let him continue to take the responsibility of the rental of the house because of his children. Let him find another place to be sleeping. But you are sleeping with him in the same room, maybe in the same house, is very risk. Shaitan will come in between you and something maybe will happen, haram. So try your best to find a solution for yourself, urgent solution, urgent solution. And if I may intervene you, Abu Shuraim, this is the responsibilities of Zumunta. If this kind of thing happen, call the husband, call the wife, make you try to give sulhu for them. إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. But it is really a critical condition this wife is facing. But the question shows that as if he divorced her, but now she is saying that he refused to divorce her. I don't know what is the question going. What is she heading to? Is she really a divorcee?
No.
No?
No, tambayan nan ne ba. Mu yi shi Hausa saboda ta zana cikin, ina ga kaman ba tana zama da namiji ne, to namiji na farko bai dubanta. According to yadda Quran da Sunna ya ce a duba mace, kuma da same time kuma bai respecting ta. To da tana son ta rabu da shi, amma saboda ba ta da wurin zuwa, shi yasa ta stay da shi. To kuma gaskiya abin ya zo kai kaman ba ta iya zama kuma. Ta yi magana da iyayenta, even iyayenta ma sun ce da ta nemi ya sake ta da tafi. Saboda na farko an try, an yi magana da ita kaman ta samu hankuri, ana no mijinta ya zo ya sake, amma har yanzu ba ta gan wani sakiya ba. Don shi yanzu ta so ta san kamar kuma ta demanda kamar ya divorce ta, amma ya kiya, bai son ya sake ta. Da shi in this case na za ta yi.
Take me back to my
Tana son ya divorce ta, ya so ya maida ita gidanta, amma wannan kuma ya kiya. Ina ganin that's clear, yeah.
Wannan tambayan haka ne? Hakan ne? To idan haka ne, bai halatta ba miji ya zauna yana cutar da mata, yana maltreating ɗinta, mistreating ɗinta, zaluntanta, baya rayuwa da ita yadda sunna ta koyar. To kuma ta nemi ya sake ta, ya ƙi ya sake ta. To ita kuma ba ta so ta kai shi inda za a wulaƙanta shi ko a tozartar da shi. Me ya kamata ta yi? Shine na ce ta ɗauko shi ta kawo shi nan masallaci. Yana daga cikin manufar wannan Zumunta Masjid, a kira mijin, a kira ta, su zo su zauna, ko ita ma tana da wani hali. Maybe you also, you are misbehaving to him. Ba mamaki, sai a yi sulhu, ya gyara, ku ci gaba da zama. Amma in ya sake ki da 'ya'ya a nan garin, ba wanda zai kula da ke, ba uwa ba uba, za ki shiga wahala. Duk da dai kuna da gata a nan, kuna da hanyoyin da za ku samu kulawa, amma dai rayuwarki babu mijin Ga tarin 'ya'ya, wannan kuma wani wahala ne na daban. Ni bana baki shawaran ki kashe auren har yanzu. Ki bari iyayenki su yi masa magana. Let your mother or your father talk to his parents a can ƙasan inda kuke. Let them discuss together. Su tattauna su fitar muku da manufa. Ni ina ga shine shawarata. Sannan dai ina insisting ki ɗauko shi ki kawo shi ku zo masallaci. Insha Allah Allah zai bada mafita. Wallahu a'lam.
Masha Allah, ga tambaya kafin mu doki tambaya cikin jama'a. Sheikh, wai yanzu a cikin adon da mata suke yi shine kamar yadda ya bayyana ma kowane musulmi, mace bai kamata a gan gashinta ba. To she ta yi ado, ta doki irin gashi na wig nan, ta boye gashinta karkashin irin wannan gashin nan. Shi ta daura wanda wani diku kai ta je da shi a wurin wasa. Ya hukuncin wannan kuma? Ina fata an fahimci wannan tambaya kuma.
Haram ne, haram ne, kuma an yaudara ne, ƙarya ce ai. Kun ga duk wani ƙarin gashi da mace za ta ɗauki gashin da ba nata ba ta saka, bai halatta ba. Zur ne, ƙarya ne, saboda ba naki ba ne, kin saka abin da ba naki ba. Kuma akwai tsinuwa, Annabi ya tsine albarka wa mace mai ƙara gashi. La'ana Allahu alwasila wal mustawsila, mai ƙara gashi da wanda take sana'a ta buɗe salon tana ƙarin gashi, ita ma tsinanniya ce. Daka yaudara ne, kin ɗauke wai kin rufe gashinki, amma kin ɗauko wani gashi, ba ni sunan shi, kin saka shi a sama, kuma kin tafi wani wuri kina nuna wa maza. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Dukan ku Allah ya girmama ku, Allah ya mutunta ku. Mutum ya yi ado da abin da Allah ya ba shi ya fi ai. Kuskure ne kuke yi, kuma ƙarya ne. In baki da aure kina yi, in wani ya ganki ya yi sha'awanki ya aure ki haka, sai da ya aure ki kika je kika cire hulan kika ajiye ya ganki haka, ya zaki yi? Bai yi ba. Saboda haka ki bari namiji ya ganki yanda Allah yake, natural halittanki, ya so ki a haka. Kana so na, bismillah, baka so ka tafi, Allah zai kawo wani. Kwanan nan aka bani wani case a Najeriya ne. Wani ya kira ni a waya yana min fatawa cewa shi ya ga wata yarinya a social media, alhamdulillah suna ta hira, mutumin kirki, ya yi bincike, tana da addini, tana da komai da komai, kuma ya zo har gidansu sun yi hira, ya ganta komai da komai, alhamdulillah, masha Allah, ya aure ta. Sai da ya je gida bayan sun tare, ashe tana amfani da abin da mata suke amfani da shi na zamani, su saka wa kansu wani zani da zai ɗaga musu halittarsu, sun saka wani abu a ƙirjinsu. Sai da ta je ta ciccire, sai ya ga empty, ba komai. Sai ya ce, namiji ne ko mace ne? Ta ce mace ne. Ya ce, to wallahi ni ba haka na aure ki ba, kuma ni ban ganki da wannan niyyar na aure ki ba. Ta yi ta kuka, iyaye suka zo, wai kai haƙuri, za a nemi magani. Ya ce wani magani? Ya kira ni ya ce, malam, ni gaskiya zan sake ta. Na ce ni ma ba zan hana ka sake ta ba, saboda ita ta yi ƙarya. Amma da kin tsaya yadda Allah ya yi ki, ya ganki, ya aure ki, me damuwanki? Haka nake, shikenan. To ku daina yi, bai da kyau, haram ne. Wanda ba musulmi ba shi ke wannan ƙaryan ya ta yi, amma kai musulmi me kai ka je ka aikata wannan abu? Allah gane da mu.
Insha Allah akwai tambaya cikin jama'a, insha Allah. She a bar mu sani shi. Na majiya. She ki daga muryanki ko kake kusa nan ganga kadan. Insha Allah. Nadia. Akwai guda wani.
Ba zai isa ba ko?
Ba zai isa ba. She ka kusa haka.
Su rinka zuwa can.
Nadia. A bata kusa nan. No, no, no. She can come later. Ajiya, kin ki kusa nan ga kadan.
Ina da su. No, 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 wait.
Salamu alaikum. Malam, ina da tambaya. Kamar dazu ka ce a wannan gari mata su taimaka ma mazajensu. Eh, ko da yake nan ganga akwai wasu mazan suna da mata a nan, sannan suna da mata kuma a gida. Amma in wata ya mutu suna aika ma wadancan matan kudi abinci. Amma sun da ke a nan zama da su ba a ajiye musu kudi abinci, ya hukuncin shi?
Wannan gaskiya ne. Hajiya, duk wanda ya aure mata ɗaya, mata biyu, da matar da take Ingila, da wanda take Germany, da wanda take Nigeria, da wanda take Ghana, da wanda take Kamaru, suna da equal rights. What do I mean by equal rights? Dole ya ciyar da kowace mata tun da yadda aka ɗaura aurensa da ita, to sai ya ɗauki nauyin ciyar da ita da shayar da ita da asibitinta da laruranta. Babu maganar cewa ke ina zaune a nan da ke, tun da kina aiki ba zan baki kuɗin abinci ba. Zalunci ne wannan, haram ne. Malam kaji, ka gaya musu a huɗubanka, a karatunka, a wa'azinka, ka gaya musu ba daidai ba ne wallahi. Idan mace tana ɗaukan miliyon miliyan pound take ɗauka a wata, in miliyon pound take ɗauka, Allah bai ɗauke wa mijinta nauyin ya ciyar da ita ba, tunda ko ita matarsa ce. Don haka idan ya tura wa ta Najeriya ko ta Ghana kuɗi, ke bai tura miki ba, ya zalunce ki, ya shiga hakkinki, kuma ya kamata ya baki hakkinki, kuma ko a wajen Allah sai ya biya ki. Amma ina baki shawara, kar ki kashe auren saboda wannan, ki ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi wa'azi, tunda musulmi ne, a gaya masa gaskiya. Amma wannan zalunci ne. Haka kuma abin da suke yi, na aure ki, tunda kina aiki za mu raba rayuwa 50-50, shi ma nan ba daidai ba ne. Ƙwarai kuwa, asali na'am. Ok, a yi shi a huɗu ba ko? Ok, baya gaya musu ne wannan mutumin?
Sun san da zama.
An gane? Mutum ya zo ya auri mace saboda tana aiki, su zo su raba taking responsibility na gida 50-50. A'a, sai dai a negotiating, a consensus. Hajiya, za ki taimaka mini? Albashi na baya da yawa, ba ni da ƙarfi, me za ki iya ɗaukan mini nauyi? Ina neman alfarma. In ta ga dama, at her own willing, ta yi ra'ayi tana so ta taimaka, ya halatta. Idan ku ta ce a'a, ni ma ina da iyaye, ina da uba, ina da baba, ina da mama, zan taimaka musu, shikenan. Sai dai ke kuma ya kamata ki taimaka, tun da shi ma ya cire hakkinsa na ki zauna a gida ki kula masa da 'ya'yansa, ki kula da shi, ya baki dama kika fita, to ke ma ya kamata ki dan masa alfarma ki taimaka masa. Ina fatan kuna fahimta. Don haka idan an yi da yarjejeniya, kina so, kin aminta, ke kika yadda, to shikenan, ba laifi. Kuma maza ma wani lokacin gaggawa ne da su. Mu abin da muka sani, ba yadda za a yi matanka tana ɗaukan kuɗi kana tana albashi baka ci moriyan kuɗin ta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda za ta sai turare ta saka maka ka ji daɗi, za ta saka sabon kaya ta saka ka ga daɗi, ka ji daɗi, kuma za ta gyara ɗakin ta ka ji daɗi. Kai wani lokacin mata suna yin abinci ma su kawo mijinsu bai sani ba. Kai abin da ya bayyana, namiji ya fi cin moriyar kuɗin matarsa idan tana samun kuɗi, wallahi in ba sa'a ba, sama da kuɗin da shi ma yake samu, ba lalle ya iya taimaka mata kamar haka ba. Don haka hakki ne da ci da sha da sutura da wurin zama da kuɗin maganin yara, ko da ke kunan ba kwa biyan kuɗin magani, ba kwa biyan matsalar asibiti, dole ne sai namiji yayi wannan. Shine shari'a. Allah alam. Ka yi haƙuri, na ga kamar ranka ya ɓaci da wannan fatawa.
Masha Allah, tambaya, insha Allah. Gashi.
No, wai ka question batun wanda aka send ma picture na, wai a yi shi cikin Hausa.
Ah, okay. Da zo nan ko.
Yeah.
First question nan. First question wa yi shi cikin Hausa. Kafin mu je.
Wanda ta yi tambaya ɗazu, ta turo cewa tana tambayan, ta buɗe wayan mijinta tana dubawa, sai ta ga ya ɗauki hotonta ya tura wa budurwarsa, yarinyar da yake nema. Ta ce tana so a maimaita mata da Hausa. Abinda muka ce bai halatta ba, haram ne namiji ya ɗauki hoton matarsa ya tura wata yarinya budurwarsa ba da izininta ba. Kuma wannan cin amana ne, kuma wannan yaudara ne, kuma ba daidai ba ne. Bai miki daidai ba, bai kyauta ba. Kuma na ce ki masa bayani cewa abin da ya bai kyauta ba, ba daidai ba ne, kuma ba wayewa a ciki.
Kana neman yarinya ka ɗauki hoton matanka, ka ɗauki hoton matanka ka tura wa yarinyar da kake nema, wataƙila ma ba za ka aure ta ba, wataƙila ta je ta sa hotonta ta zage ta ko ta yi wani abu. Wannan bai da kyau, kana nuna cewa matarka ba ta da daraja kenan. Da haka kuskure ne idan mazanku suna yi su daina yi. Amma muka ce shi ɗan adam ba a raba shi da uzuri. A yi mata uzuri, wataƙila ko yana ƙoƙarin ya nuna wa budurwar cewa matarsa ma kyakkyawa ce ko ta ma fi ta kyau wataƙila, amma kun yi dariya kuna ga ba ku yarda da wannan maganan ba. To amma dai ba daidai ba ne, kuskure ne, laifi ne. Sannan kuma ku daina duba wayoyin matanku, mazajenku. Ku daina duba wayoyin mazajenku. Duk macen da take son zaman lafiya, kar ta ga bakin ciki da bacin rai, ki daina taɓa phone ɗin mai gidanki, kawai ba ruwanki da shi. Saboda wallahi in kina buɗewa sai kin je kin ga bacin rai. Kuma ko mijinki limami ne, ko mijinki lada ne, ko mijinki malamin islamiyya ne, ba mamaki ki je ki ga abin da ba kya so. Da haka kar ku taɓa. Idan yaro ya yi kashi a wuri aka lullube aka rufe shi ba a gan shi ba, sai ku duk abin da za ku yi, ba wanda ya san meye a cikin can. Amma in an buɗe za a gani. An ce duk ƙazanta ba ƙazanta ba ne, amma idan an buɗe ta take zama me ƙazanta. Da haka ku daina yi, ku daina bibiyan phone phone na mazajen ku kuna bincikawa, ba da kyau, ba daidai ba ne, wallahu alam.
Insha Allah, kafin mu ba da tambaya cikin jama'a, ga tambaya ya zo nan ga Sheikh. Wai cikin karatunka ka ambaci cewa kaman kishin maza ya kai hal bayan rasuwansu ma ba su son wani aure matansu. To ita kuma tana gan kamar still ita budurwa ne, za ta yi ta aure saboda tana fail. Ta yi ta yi aure ko dai ta ji da irin kishin da mijinta ke yi saboda tana son shi. Kuma na biyu shine mace na ta aure maza biyu, in suka hadu kiyama, na farkon ne zai zama mijinta ko dai na biyun zai zama mijinta? Ina fama fahimci.
Tambayan yar uwa na farko shine, ina gaya muku ne cewa don ku gane cewa maza ma suna da kishi fa, kishin namiji ma watakila ya fi naki, kamar yadda ku mata kuke da kishi. Yanzu namiji ko mafarki ya yi matarsa sun yi sharing miji da wani, ina jin ranan sai ya yi ne yana cikin damuwa. Sannan na ce da za a gaya wa mutum namiji bayan ya mutu matarsa ta je ta sake sabon aure ta manta da shi ko ta bar shi, duk da sun bar juna ne, bai zai ji daɗi ba. Ba wai haramun ba ne ta yi aure, ba laifi ba ne ta yi aure bayan mijinta ya mutu. Amma ina so nuna muku kamar yadda ke jin kina da kishi, aka ce ki yi haƙuri ba ki haƙuri ba, to ai mijinki shi ma yana da kishi amma ya haƙuri dole. Na kawo muku kisar Huzaifa da shi da matarsa. Ya ce kina so mu ci gaba da zama da ke a gidan aljanna? Kin ga ai kishi ne ya sa, saboda me? Saboda kada bayan ya mutu ta je ta yi aure, ta je a aljanna ta haɗu da wani ba shi ba. Ta ce eh, ya ce to kada ki aure bayan na mutu. Shi ne malamai suka ce duk matan da take son ta haɗu da mijin nan su ci gaba da rayuwa tare, to idan ya mutu to kada ta ƙara aure bayansa in tana so, ra'ayi ne, amma ba dalili ne na cewa haramun ne ta yi aure ba. To wannan ƙauli na farko kenan. Wasu malaman suka, ba zan ce ta kashe maza biyu ba, namijin farko ya mutu ta daɗa ƙara aure, ha, sai kuma wani namijin na biyu sai ya mutu. Kun fahimta? Ta ƙara aure, wani namijin sai ya daɗa mutuwa. To yanzu kin ga mijinta guda biyu, to sai suka ta mutu. To wai a hannun wa za ta kasance? Na farko dai wanda ya shiga aljanna shi za su kasance tare, ba mamaki ɗaya ya shiga wuta ɗaya ya shiga aljanna. To in ya kaddara dukansu biyun sun shiga aljanna fa, wasu malamai suka ce za a ba ta zaɓi ne, ta zaɓi wanda take so. Wasu malamai, wasu suka ce a'a, yaya za a ce za a ba ta zaɓi ga alhali ga wanda ta mutu da aurensa a kanta? Aka ce kawai kai tsaye mijin ƙarshe shine za a zaɓa mata.
Kuma wannan shine ke tabbatar da maganar shi Huzaifa ɗin, mijin ƙarshe shine za ta kasance tare da shi. Sai suka ce, wasu suka ce, to kuma idan ta fi son na farkon fa? Kuma gashi a aljanna ba a zaɓa wa mutum abin da baya so. To shine sai suka dawo wancan kan maganar cewa za a bata zaɓi, ta zaɓi waye take so a cikin guda biyun, don dole akwai wanda ta fi so a ciki, watakila na farkon, watakila na biyu. Ina fatan kuna fahimta. Da haka dai wannan shine abin da malamai suka faɗa. Akwai maganganu da yawa, amma dai wannan shine a takaicen takaicewa. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Ajarabi. Ajarabi.
Assalamu alaikum. Yankuri ni questions na nan biyu ne, shi sa. Ina da two questions. Yeah. Farko nan ne, namiji da na mace da suka gama kuɗi suka yi gini, saboda suka je gida su samu wurin kwanciya. She mijin ya aure ya sa cikin wannan gida. Question na kuma na biyu ne, namiji da ke karɓan benefitin yara, she ina hana matan shi benefiting, kuma ina hana ta wai ba ta son ta yi aiki. In such situation, ya matan za ta yi? Thank you.
Na farko dai, matan da ta haɗa kuɗi da ita da mijinta suka gina gida su su biyu, kada ta yadda ta yi wannan aikin ba tare da an samu rubutu a takarda da yarjejeniya ba. Duk soyayyen da kuke yi, kina fahimta na da kyau? Duk ƙaunan juna, ku rubuta cewa za mu sayi fili tare, za mu yi gini tare, gidan nan ko na mutu ko ka mutu, ba nawa ba ne ni kaɗai, ba naka ba ne kai kaɗai. Duk conditions da za ki shimfiɗa akan wannan gida ki faɗa, ya yadda sai ku yi. In ba haka ba, sai kun gama gina gidan nan, ya zo ya dragging ɗinki out, ya kore ki, ya je ya auro wata ya sa ta a gidan. Yanzu nan kwanan nan kafin na tafo nan ɗin nan, an kawo mun wani case a Kano, a Najeriya. Wata mata ni da kanta ta zo ta gaya mini gidan da suke ciki da miji tare suka gina gidan. Kai, kuɗinta ma ya mafi yawa, don a lokacin da ake ginin ta fi shi samun kuɗi, ta zuba kuɗi. Ta ce, yanzu dai ina so in taƙaice maka malam, ya kore ni uwa ka ubanka, ya fidda ni daga gidan, kuma ya je ya auro wata a ƙauye ya zo ya saka ta. Ta ce, malam, ka tsaya mini, ba ni da gata. Na ce, to yanzu hajiya, ni da nake ta fama da wa'azi, ina zan tafi kotu in je in ta wannan rikici? Wallahi haka na ƙyale ta bayan da za a yi. To kin ji wannan kenan. To yanzu wannan, in ma ba ku yi rubutu ba, ku yi rubutu. Implication din shine, ranar da kika faɗi kika mutu, gida ya zama na waye? Akwai damuwa, ‘ya'yanki kuma suna da haƙƙi. Implication na biyu, in ya je ya auro wata mata, ita ba ko kwabanta a ciki, ran da ya mutu fa, da ‘ya'yanki da ‘ya'yanta za a rabe gadon. Wataƙila ya faɗi ya mutu ya tafi ya barki a gidansu, ana ganin gidansa ne, ba ki rubutu ba, shikenan mahaifiyarsa ta ci gadon gidan gaba ɗaya. Kina kallo, ya zaki? Ko ƙannensa ko yayyensa ko kuma ‘yan uwa su ci gadon gidan, kina kallo, saboda ba ku yi rubutu ba. Haka tun yadda kuna ƙaunar juna, amma ku sani akwai mutuwa da zai iya zuwa. Kuma ba wai damuwa ba ne, a wane ya kamata mu rubuta, ni zan iya mutuwa, kai ma za ka iya mutuwa, ko ba ka ba ne? Kuma ni ina son ‘ya'yana su ci moriyan abin da na bari. Yanzu idan ya zo misalin aka zo raba gadon, misali aka zo aka hada da 'ya'yan da ba ke kika haifa ba suka ci gado a wannan gidan, wataƙila ma su cinye gadon gidan, 'ya'yanki ma a kore su, ba su samu ma gado a gidan ba. To kuskuren rubutu ne ba kwa yi, sai a samu matsala. To wannan in a situation whereby kun gina gida tare, kuma ya je ya yi auro amarya ya sa ta, shikenan ya sa ta a iya rabin rabonsa kenan. Kin gane hajiya? Ya kamata ya sanar da ke, ya nemi izinin ki, duk da gidan ko biyu ne kenan. Idan part biyu ne, to shikenan a iya part ɗinsa ya yi amfani da shi, ɗaya part ɗin kuma ba shi da hakkin ya saka matarsa, wata mata a ciki, idan haka gidan yake. Idan kuma ba haka gidan yake ba, to ya kamata Ki daɗa jaddada masa cewa gida nawa ne da ni da kai, amma baka da cikakken 'yancin da kai kaɗai za ka yi amfani da shi. Ni kuma idan mun zo hutu ina zan zauna? Amma yanzu idan kun je hutu, kun je holidays, an gane, sai ya baki side ɗinki ya riƙe ɗaya, to shikenan gida ya rabu. In kin ga dama ma ki nemo mai aikin bulo ya sa miki katanga a datsa shi gida biyu, shikenan. Amma dai yana da haƙƙi, kina da haƙƙi. Kuma karki ce abin da ya yi ya cuce ki, tunda ai yana da kason kuɗi a gidan. Da haka yanzu ki ji a ranki cewa ya ɗauki rabonsa ne ya yi amfani da shi. Ran da ya ƙaro mata ta biyu ya ce zai daɗa sawa, to nan kuma za a yi sama ya ƙasa, saboda baki da inda za ki sauka idan kin je hutu. An gane wannan? In kuma kin yi haƙuri kin yafe masa, daman ku karimai ne mata, kuna da tausayi, kuna da jin ƙai, he ki yafe masa, ki bar masa, ki ce ka je ka ci angwancinka da amarcinka a gida, na bar muku kai da ita gaba ɗaya. In za ki iya yi haka da zai yiwu ba kenan. To sai tambayanta ta biyu ko akan menene ɗayan?
Na benefits.
Yawa, maganar benefit na yara, tunda na zo ake taimun tambaya a nan. Abinda na ji an ce hukuma nan ƙasan Ingila, duk mutumin da yake da yaro is entitled of benefits zuwa 18 years. Za a rinka bashi £200, 250, a 300, Allahu alam, ya danganta ga tsare-tsaren su. Ana ba da wannan kuɗi. To wannan kuɗin, hajiya, kina ji na? Kuɗin na yaron ne aiko. Gwamnati da ta zo ta ce na uban ne? Eh, a account ɗin wa ake sawa? Ma'ana a account na namijin ake sawa ko kuwa account ɗin matan ake sawa? To shikenan dai, shikenan. Yanzu ita gwamnati ta yi specifying wannan kuɗi na menene? Kuɗin yara ne. To kuɗi ne na yara, don haka a yi amfani da shi wajen taking responsibilities na yara. Idan wani abu ya saura, sai ku raba gida biyu. Kin fahimce ni? Kuɗi na yara ne, yaran kuma naku ne ku biyu. Uba ya karɓo £300 misali, amma a saurara, ku saurara, kuna yin two house, hajiya, ku saurara. Gwamnati ta ba da £300, an kashe wa yaro £100, saura 200. Ideally, adalci, tunda kuɗin na yaro ne kuma yaron da ke da shi ne kuka mallaka, to sai ku raba ɗan sauran canjin, ya baki 100, shi ma ya riƙe 100. Amma ki ce ke kaɗai za ki riƙe, ai ba ki adalci ba. Ai akwai abin da uban zai iya wa yaron in a future. Shi ma kuma ya ce shi kaɗai zai riƙe, ke ma kuma akwai wahalar da kike wa yaron. Inda ma za a bi watakila keke da keke, gaskiya da gaskiya ne, inda a bi babin tausayi, mace ya kamata ta ci wannan kuɗin. Saboda me? Ina fata ana fahimta. Saboda idan an duba wahala, in an duba wahala, taking responsibility yaro, kashinsa wankewa, ai ba biyan ki ake yi ba, ko ba haka ba ne? Wanke masa kashi, wanke masa kaya, wanke yi masa hidindimu da sauransu. To amma tunda kuna rayuwa ne na kowa ya dan tattaba, kawai dan maganin rikici ku rinka raba kuɗin gida biyu, ko ki yafe masa ko ya yafe miki, wannan duka dama, ko kuma ku raba gida biyu. Wannan shine, wallahu alam, tunda kuɗi na yaro ne. Amma in an ce kuɗin uba ne ake bashi don ya taimaki, a taimake shi, to karki sa ido a kai. In kuma gwamnati tana ba wa uwan ne saboda ita take kula da yaro, nata ne wannan, to kada miji ya sa baki. Wannan kuma kun faɗa cewa kuɗi ne na yara, don haka in an samu canji sai ku riƙe, ku raba gida biyu. Wallahu alam.
Canjin ma wasu ba su yarda su bayar. Mazaje na wasu mazaje kuɗin nan duka na zuwa wurin su. Su ke yin komai. Matan
Ma'ana wasu canjin ma ba sa bayarwa.
Su sai su hana matan su, kuma wasu mata mazajen su sun hana su aiki.
Shi
Matan nan su suna nan ne idle, ba su komi, suna nan kawai.
Eh, hajiya, ki ji. Shi maganan aikin mace, kuna ji na? Maganan mace ta je ta yi aiki, za ta yi aiki ne don ta yi mai ta samu kuɗin kashewa, ta samu biyan buƙata ko? To a Musulunci a ka'ida mijinta shi zai ɗauki nauyin ya mata komai. Amma ana yin aiki ne a ba da dama wa mace ta aiki. Malamai sun ba da fatawa ya halatta mace ta yi aiki da sharuɗa. Jiya mun ba su fatawa da daddare da ka'idoji na addinin Musulunci, kai ya zama akwai saba dokar Allah a ciki, sannan kuma kai ya zama za ta tauye hakkinta, primary assignment ɗinta na kulawa da 'ya'yanta a gida. So miji shi yake da right ya ce ki je ki aiki ko kar ki je ki aiki. Idan ya baki dama kin je kin yi aiki, wannan nurun ala nur, ke kuma ki riƙe amanan aure akan wurin aikinki. Idan miji ya ce ba za ki aiki ba, zai taking all of your responsibilities, shikenan sai ki zauna ki zaman aurenki. Shine asali, ki zauna a gida ki kula da yara, ki kula da mai gidanki. Sannan maganar zan tara kuɗi in sayi gida, in tara kuɗi na sayi motan haya, in tara kuɗi na biya wa mama na umra, wannan fa wannan wani falala ne idan mijinki ya yarje miki kika samu wannan kika tura yayi. Amma shari'a bata ce dan kin auri namiji a gindinsa zaki tatsi kuɗi da zaki ɗauki nauyin iyayenki a can, ko ki gina gida, ko ki buɗe shago, ko ki wani abu ba. Da haka ni ina ba ku shawara, ku musulmi ne, ku zauna lafiya da mazajenku, ku nemi izinin su su ba ku dama ku yi aiki, kuma ku tsare mutuncinku. Idan miji ya ce ba za ki aiki ba, kawai ki zauna, yana son ya ta ganin ki a gida, yana kulawa da kina kula masa da 'ya'ya da rayuwar aure, wannan shi yafi komai daɗi. Babu komai, sai ki haƙuri. Wallahu alam. Ku sani doka ce ta Allah, kada ku saba mata. Na'am.
Shiga tambaya wurin mata, wai mace ne wata na neman mijinta ya sake ta. Dalili abin da yasa take son ya sake ta shine ya kara aure, kuma ta make it very clear kafin ya aure ta kama in dai ya zo ya decide kamar zai kara mata kishiya, ta nemi ya sake ta saboda ta bata da ankurin kishi. Ta ce na farko yanzu ya zo a rabuwa, abin ta mai da mai shi sunan shi sadakin ne ya bata, ya kamata ta ma shi sadakin shi back, kuma tana demand ya sake ta, ma ya kiyawo bai sakinta.
Daga cikin kurakurai da maza suke yi shine mutum ya zo zai auri mace, ta kafa masa sharaɗi da doka da ƙa'ida cewa idan ya aure ta kai ya ƙara mata kishiya. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shinqiti mai Adwa'ul Bayan ya yi bayani cewa duk wanda ya auri mace da sharaɗi irin wannan, ta kafa masa doka da sharaɗi kafin ya aure ta, ya saka hannu ya yadda cewa ga sharaɗin ya yadda, to ya kamata ya fulfilling wannan condition din. Tunda ta ce in har ka ce sai ka ƙara aure, ni ba zan aure ka ba, don ni ba zan iya zama da kishiya ba. Wannan right ɗinta ne, wannan ra'ayinta ne. Kuma ka ce ka yadda, ka ji ka gani, ka ce ka yadda ba za ka ƙara mata kishiya ba, kuma yanzu ka zo ka aure ta, kuma ka zo ka kawo mata kishiya, ka karya alkawari, ka saba sharaɗin da kuka yi. To a nan gurin tana da dama ta ɗauki mataki ko ta yi haƙuri, wanda shi aka fi so, ta ɗauka mijinta ya zama mai karya alkawari, ta yafe masa su ci gaba da zaman aurensu, ko kuma idan ta ce za ta raba auren ba ta saba wa Allah ba, ko a wajen alkali za ta iya karɓan takardanta, tunda haka ta zaɓa, tana ganin haka shefi. Amma in zan ba da shawara, kada ki bari wata mace da take waje ko wanda ta shigo ta kore ki akan 'ya'yanki huɗu ko biyar a wannan zamanin. Wanda ki ɗauka ya yaudare ki, ya cuce ki, ya shiga hakkinki, ki bar wa Allah, amma ki zaman 'ya'yanki. Duk matar da ta kashe aurenta, tana da 'ya'ya biyu, uku, huɗu, ta kashe aurenta saboda kishi, wallahi za ki regretting. Saboda zai je ya auro yarinyar nan ta gana azaba wa 'ya'yan nan naki. Sannan kuma wanda za ki tafi ki aura fa yanzu sunanki bazawara, za ki je ki kafa wannan sharaɗin ne bayan kin auri wani ya tara miki 'ya'ya, ki Je ki ce ya aure ki ba zai ƙara wata ba, to ba mamaki ko mai mata biyu ne ma zai neme ki aure. Ko kuma za ki ta zama ne har abada ba za ki ƙara aure ba. Ai wannan mijin ya riga ya miki illa. Ki rungumi kaddara kawai, ki haƙuri. Ni in shawara zan baki, amma in kina da yadda zaki, kin yadda zaki rungumi kaddara, kuma kina da garantin wanda zai zo ya aure ki ba zai ƙara miki kishiya ba, shikenan. Kuma kin san condition ɗin da 'ya'yanki za su shiga bayan kin bar auren nan, sai ki je ki. Muna fatan dole sai kun yi haƙuri, kuma da yawa yawan maza ba su fiye cika wannan alkawari ba. Sannan kuma in mace a wannan zamani ta ce wai ita za ta yi aure, ita kaɗai za ta zauna, za ki iya succeeding, za ki iya cin nasara idan mijinki mai wannan ra'ayin ne. Wani namiji ya taɓa gaya mu, ya ce shi wallahi matan ma da ana iya rabawa gida biyu, a raba gida biyu a bashi rabi ya fi masa wallahi. Abin da ya ce, ya ce ta masa yawa. To wani kuma ɗabi'a ne, ya fi son ya gan kuku biyu a gidan. Wani kuma tausayi yake sa ya ƙara auren, ya ga kin tara 'ya'ya kina ta wahala, aiki da safe da rana da daddare, wahala dafa abinci da wata ta ce da ya zo zai ƙara, ya ce wallahi, ya ce maman baby, tausayin ki nake ji, zan ƙara miki. Ta ce wahalar aiki na ga duk a gigice kike. Ta ce ka banni wahalar da kashe ni. Ta ce da ka ƙara min kishiya yanzu, ka bari in na mutu ka ƙara aure, shi ya fi mini alheri. Ta ce wannan wahala, wankin kashin yara da shiga kicin da hidiman yara, ta ce wallahi lale marhaba, ina fatan Allah ya kashe ni a ciki, amma kishiya Allah ya raba da ita. Wannan ra'ayinta ne, ba za a iya hana ta ba, amma dai ina ba ku shawara ku zama masu haƙuri, kuma ku yi ta addu'a Allah ya taimake ku, mazajen ku su ƙara muku aure. In sun ƙara muku kuma ku yi addu'a Allah ya ba ku ikon jurewa ku zauna lafiya da su. Na'am.
Akwai tambaya.
Sai ta matso nan ba zai kai ba can. Wanda za ta tambaya ta rinka zuwa.
Aunty bai kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni tambaya ta ce, tare suke nan da matan, sai suna tare, yana tana aiki, yana aiki, amma suna sauwa sauwa, tana taimaka mai. Suna tare, sai ya zo zai yi aure. Ta ce in dai ya kara mata a gida ba za ta taimaka mai ba. Shi dai ya ce ba zai yadda ba, wai in dai ba ta taimaka mai ta bar aiki, ta zauna, ya ciyar da ita nan, ya ciyar da na gidan kuma. Ita kuma ta ce ba za ta zauna ba, ba za ta zauna ba ta aiki ba, sai ta yi aiki. In kuma ya kiya, sai dai ya sake ta, don lazim sai ta yi aiki. Tambayan kenan.
A saurara, abin a fili yake aiko. Maganar miji ya bar mata ta yi aiki hakkin miji ne, shi ne yake da right ya ce ki ko karki. Yana da hakki duk da ya dawo gida ya ganki a gida, kuma yana da hakki ki zauna ki kula masa da 'ya'yansa da safe da daddare da yamma. Amma sai ya losing, ya sake wannan hakkin nasa, ya baki dama kika fita, kika ci gaba da taimaka masa. Tausayi yasa kike taimakonsa. Sai ya zo ya ce zai ƙara aure. Da ya ce zai ƙara aure, ke kuma kika ce ba zai ƙara aure ba. Kin ga baki da hakkin da zaki ce kada mai gidanki ya ƙara aure. Matsalan kuna ɗaukan dokan da Allah bai baku ba. Yawwa, to yayi. Bata ce kar ya ƙara aure ba, ta ce ya ƙara aure, amma taimakon da take masa ita kuma za ta janye. To, ƙasara ƙasara kenan. To shi kuma sai ya ce ni ma taimakon ki ne na ce ki je ki aiki, ni ma taimakon da zan yi miki ni ma ba zan yi ba, ki dawo gida ki zauna in ci gaba da kiyar da ke. Ya fi ki gaskiya, ko ba ka bane? Ai shi ma taimako ya baki dama ko? Kuma taimakon da yake masa dan Allah ne. Duk da fa ki gane cewa na yi bayani ɗazu, ba sharaɗi ba ne dan mutum matarsa tana aiki sai ya ɗauke wahalar gida ya ce ita za ta ci gaba da kulawa. Wannan ba sharaɗi ba ne. Amma willingly matan ta so ta yi ra'ayi ta ce zan taimaka ma saboda ina aiki, wannan Allah ya mata albarka.
Amma da mace za ta je aiki ta soke albashinta, ta zuba account ɗinta, ta ɓoye kuɗinta, ba ta ba wa miji ko kobo ba, ba ta saba wa Allah ba. Ina saboda shi kamata ya bata ci, ya bata sha, ya mata komai da komai. Amma kuma tun da yanayin rayuwar da ake ciki, kun san halin da kuke ciki na matsi da ainihin wato watakila rashin wadatan abin, sai mace take taimakon mijinta. Wannan ba za mu ce haramun ne don ta taimaka ba. Da haka ni ina ba da shawaran, tun da shi ma ya ɗan sake wani abu, ke ma ba sai ki sake wani abun ba don ku ci gaba da zama, kada auren ya mutu. Allah ganar da mu. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum jama'a. Surutu magana yayi yawa, ya bari ba a fahimta da kyau. Don Allah ayi hankuri insha Allah. Ga tambaya malam. Wai hadisi ya nuna cewa kaman jama'a, sisters ajiye mu. Don Allah kawai ci kadan. Na'am Sheikh, wai hadisi ya tabbatar cewa kaman kowane namijin da zai shiga aljanna an bashi a cikin matan duniya biyu, a kan matan da za a bashi a cikin aljanna. Sai yanzu mutum ne ya aure mata fudu, wa cikinsu wanne zai choose?
Abin da yake a shari'a shine duk mutumin da ya yi aure hudu kuma ya mutu, matansa duka guda hudu suka shiga aljanna, duka zai zauna tare da kayansa. Sannan kuma akwai ƙarin matan gidan aljanna guda 70. Kowane namiji yana da mace guda 70. Ina fatan kuna fahimta. Don haka idan wannan ta shiga aljanna, wannan ta shiga aljanna, duk sun shiga aljanna, duk zai zauna da su gaba ɗaya. Babu wanda za a ce ba zai zauna da ita ba. Amma akwai ƙarin na hurul in guda 70 a wata riwaya. To amma su matan hurul in ɗin darajar su ba su kai matan duniya ba. Daraja matan duniya sun fi su daraja. Haka Allah ya ba su wannan dama. Wallahu alam.
Akwai question cikin mata? Ba questions? Eh? You want? Here.
Ya kuri, Hausa na bai da, you know, kyau. Isa questions nan ne shine advice for yaran matan nan. Mun ji nan mannin nan sauran namu. Isa a ba mu advice. Kowane ciki, a ba mu kowane ciki.
A saurara, na fara faɗa, na yi magana a cikin wa'azin da na yi cewa duk mace musulma ta yadda ita mace musulma ne, kuma ta yi rayuwa irin ta musulunci da Allah ya yarda mata ta rayu, ba rayuwan da bature ya yarda mata ta yi ba. Kun sani kuna da wasu privileges, kuna da wasu damammaki da kuka samu a nan. Watakila wannan damammaki da aka baku sun ci karo da abin da Allah ya ce a yi muku. To sai ku fifita abin da Allah ya faɗa sama da abin da bature ya faɗa. Kowa ya sani ana da ciwon kai, ana da damuwa, ana da ɓacin rai dangane da halin da wasu maza suke faɗawa a nan, musamman ku 'yan mata da kuke rayuwa a nan. Maza suna jin tsoron aurenku, ba wai don wani abu, saboda suna ganin kun yi wayewa da yawa. Yana ganin idan ya aure ki zaki wahal da shi. To amma idan kika nuna masa kina da wayewa na musulunci ne, kuma kina bin dokan Allah ne, to za ki samu mijin da zai aure ki ku zauna lafiya da shi. Amma in kika ce za ki amfani da boko da turanci, to za ki sha wahala kafin ki samu mijin da zai aure ki. In kuma ya aure ki, ba lallai ku ci gaba da zaman lafiya ba. So shawara ta, ku fifita dokan Allah. Za ku yi zaman aure saboda Allah. Za ku yi zaman aure saboda Allah. Za ku yi wa mazajen ku da'a da biyayya, ba za ku fandare musu ba. Amma a samu mace ta kori mijinta daga gida ba daidai ba ne. An kai min wata fatawa ina Najeriya, Wani ce yana zaune da matarsa, ya aure ta, ya ga tana alaka da wani, yana mata magana ta kira masa 'yan sanda. Saboda tana rayuwa a ƙasar da ake kiran ɗan sanda a wulakanta mutum don ya yi magana na bacin rai wa matarsa ko ɗansa. Aka kama shi aka wulakanta shi akan abin da yake ya gani kuma ya sani ba daidai ba ne. Yanzu ke musulma ya kamata ke wannan? Ba daidai ba ne. To shi yasa wasu da yawa ana ta mana tambaya, ga 'yan matan a America, a Ingila, a ina ne, amma sai mutum ya tafi Ghana ko ya tafi Najeriya ko ya tafi Kamaru ya je ya auro yarinya a can. Ya fi son ya auro 'yar ƙauye ba gidajiya wanda bata gane ba ya zauna lafiya da ita akan ya aure ki, ke da kika iya turanci, kika yi digiri, kika yi kaza, dan kada ki zo ki tada masa da hankali. Abu na biyu, rashin kamin kai. Duk yarinyar budurwa da ta rayu bata kama kanta ba, tana ta alaka da maza, tana yin abin da ta ga dama, it's a time ana kallon ki, duniya tana ganin ki. Sai ranar da kika zo zaki aure, zaki sha mamaki. Zaki je ki auri mai neman mata, shi ma wanda yake wasa da mata irin ki a da. To zaki so haka? Sannan kuma yanzu kin taimaki 'ya'yanki? Dan kin tashi a nan an haife ki a Ingila, kina abin da sauransu, ba za ki tunanin 'ya'yanki shekara 30 da za su zo ba? Ai za ki so su ce sun samu uwa ta kirki ta ƙwarai. Ina ce mahaifiyarki mutunci ta da kamewa aka aure ta aka kawo ta anan ta haife ki. Ke ba za ki koyi da ɗabi'ar mahaifiyarki ba? Amma wasu yaran su zo duk suna rayuwa a nan ba su san hijabi ba, ba sa lulluɓe jikinsu, suna shiga cikin maza, suna abin da suka ga dama. Ba daidai ba ne. Waɗanda suke zaune da ku ɗin a nan suna kallo mutanen kirkin su kuma sun fi son masu tsoron Allah. Da haka shawara ta ga 'yan mata, ku kama jikinku, ku kame kanku, ku yi ilimin addini, ku yi ilimin bokon, ku samu mazan da suke son ku saboda Allah, ku nuna musu kuma mu Allah shine a gabanmu. Idan ya baki dama kin aiki, ki je ki aiki, ki tafi da mutuncinki da darajarki. Wata likita ne, wata injiniya ce, wata kaza ne, ki tafi da mutuncinki da kima, ki aikinki, ki samu albashinki, mijin sai samu albashi, ku zauna lafiya. Amma kina threatening mijinki, kina tsoratar da shi, kina gaya masa magana wai ba a isa miki faɗa ba saboda an ce kar a miki faɗa. Kuma kin yadda akan wannan, wa zai yadda ya aure ki aure wa kansa masifa? Ba zai yi ba. To kuma mun sani, ku yi haƙuri ku iyaye, su 'yan mata ne suka ce a ba su shawara. Daga cikin problem ɗin da kuke fuskanta ku a Turai, za ku yi karatu, za ku haifi 'ya'ya, kuma ke ma hajiya ya shafe ki tun da kuke zaune a nan. Yanzu mijinki yana da passport, ke ma kina da passport, kun zama 'yan Ingila, kun zama 'yan Italy, kun zama 'yan kaza. To babban damuwanku idan kun haifi yara 'yan mata sun girma, wa za su aura? Ɗan Bangladesh, ɗan Pakistan, ɗan Switzerland, ɗan waye? Wani ya kira ni a waya yake cewa, "Malam, akwai damuwa." Ya ce ina ganin 'yata aka ɗauke ta aka tafi da ita Bangladesh. Ya ce ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, zaman gari kawai. Ya ce ban samu ɗan uwana da zai aure ta ba. Kin san me problem ɗinku? Ba kwa zumunci. Kowa yana gani yana rayuwa ne on his own. Amma a cikin 'ya'yanku akwai da za ku rinka haɗa aure, wance ta auri ne, yaron kirki, ya yi ilimi, ya yi karatu, dokta ne, injiniya ne, lawyer ne, yana zuwa masallaci, ana program na addini, kuma yana da sana'arsa. Ki ɗauki yarki ki bashi, ku haɗa aure, kun zama za ku yi ƙarfi a gari, ba ki da damuwa, ɗan garinku ne, ɗan ƙasarku ne. Ba cewa ne haram ne ki aure ɗan Pakistan ko ɗan Bangladesh ba, shi ma kuma ba cewa ne haram ne aure ki, amma su da kansu ai aure suke haɗawa tsakaninsu da junansu. To idan ba ku gyara wannan abun ba, wallahi za ku samu damuwa, kuma dole ne sai kun yi aure. Kuma ke ba gida za ki koma Najeriya ko gane ki je ki ce za ki yi aure ba. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku kame, kuma ku rinka addu'a, ku shiga Islamiyya, ku haddace Alƙur'ani mai girma, ha, ku yi ilimin zamani, ku yi ilimin boko, ku zama wayayyu. Shikenan Allah ya ba ku mazan ƙwarai. Kuma idan shawara ta ƙarshe, idan Allah ya sa mijinki yana Ghana ne ko yana Najeriya, ki tashi ki koma ki je ki aure shi. Babanki ma ai da ba anan yake ba.
In Allah ya baki mijin da kike so, yana da sana'a, yana aikinsa a Ghana, a Najeriya yake, kuma ɗan uwanki ne, ki tashi ki koma. Kar ki ce wai ke dole a nan zaki rayu. Ba dole ba ne, saboda ai Allah bai kaddara miki a nan zaki rayu ba. Da ki zauna ba ki aure ba, kina ta ɓata lokacin ki, ki koma ƙasar ku ki aure. Idan mamanki ta ce za ta ɗauke ki ta kai ki ta haɗa ki da ɗan gidan ƙaninta ko yayanta, kika yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ki tafi. Kina da fasfot ɗinki, lokaci lokaci kina zuwa ziyara, ba komai. Ko Allah ya sa aka samu wani buɗi, ki ɗauko shi ki kawo shi, ku zo ku zauna a nan, shikenan. Allah ya ganar da mu ya taimake mu.
Hajiya.
Assalamu alaikum. Ina abin na ina fitowa. To, yankuri Sheikh, tambaya na ne. Akwai wadansu maza garin ga ba su kai su yi aure biyu ba. Don ba su duba matansu. Ba kuɗi abinci, ba komi. Suna rely kan benefit. Isa kowane shekara na haifuwa na karawa. Na mace ta yi wahala te namiji da kai zai ta yi kasuwa, ta yi shopping. Bai ba ta komi. In ya kare shi ta Ghana, bayan sun yi gini sun kashe, ta yi aure. She ya kai mata gida. Wannan mace na garin ga 10 years ba ta zuwa gida ba. Every year ya ta gida ya komo, tana sa gan iyayenta ma ba ta gani ba. Bayan ya ta tara kuɗin, she ta gida, she kare cewa ya yi gini, bai bar gidan ya saura kana ma zai sa wani mai she duba cikin gidan. Kowane shekara ya ta gida, ba kuɗi abinci, ba komi, nashi ne dai an ta sai kayan dai diabetes dai kayan vegetable wangan da she zai aje a ci, ba salad ba dai, ba rayuwar kirki. Amma kullum shi ya ta Afirka ta ji daɗi ya zo. Wannan nake so a yi mazan magana kuma mu duba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Amma dai wannan matan yau ta kwatan muku yanci kenan. Kuma na duba sai na ga ashe ana ɗaukan wannan karatun gaba ɗaya a kyamara na masallaci, za a sa a group ɗinku, a YouTube ɗinku, yana nan a jinan da shekara 30. Ibrahim, are you recording? Tab, to lallai ni ina ganin anya a wannan mumbarin ko ana gaya musu gaskiya mazajen nan. To ya kamata matan nan ku zo ku buɗe makaranta ku musu zanga-zanga gaskiya. La haula wala quwwata illa billah. A saurara, idan bayanin da wannan mata ta yi haka ne, wallahi ba a kyauta ba, kuma wallahi ba daidai ba ne. Kuma za mu ci gaba da yi musu wa'azi, mu musu bayani. Ka ajiye mace a nan, ba ka ciyar da ita, ba ka ɗaukan nauyinta, ba ka mata ɗan abin da ka tara, ka kai garinku, ka je ka ce ka gina gida, abin da ka daɗa tarawa, hakkinta da ya kamata ka kula da shi, ka je ka ɗauka ka ƙara aure. Kuma duk shekarar duniya ka buga jirgi ka ce ka tafi wajen matanka, amma ita wannan tsohuwar matanka baka ɗauke ta ka kai ta wurin iyayenta ta ga iyayenta ta gaisa. Wannan zalunci ne wallahi. Ku yi haƙuri. Kin san a farkon wa'azina na ce ku yi haƙuri. Na sani akwai hakkoki da ake tauye muku, amma don Allah ku yi haƙuri, ku ci gaba da zaman lafiya da mazajenku, a ci gaba da yi musu wa'azi, tunda sun yadda suna kiran malamai suna zuwa wa'azi. Za mu ci gaba da gaya musu, ba za mu yi shiru ba za mu gaya musu gaskiya ba. Wannan zalunci ne. Ka bar mace ma baka ɗaukan taking responsibility ɗinta, ai haram ne. Ka ɗauke kuɗin da ya kamata ka kula ta da 'ya'yanta da komai da sauransu, ka tafi da shi ka je ka gina gida, ka sake sabon aure, kuma kullum kana da tiket yearly kana zuwa ka je ziyara, sannan kana ɗiban abun arziki kana kai wa wancan matanka da can, wannan kuma ka hana ta ci da sha. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Allah ya ba su ikon gyarawa.
Next tambaya, insha Allah, wannan tambaya. Amin, insha Allah. Shi insha Allah. Amin, amin. Insha Allah. Last one, insha Allah. Last one. Insha Allah. An gaya, insha Allah, an gaya cikin wata. Hajiya.
Salamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Malam, ina da tambaya.
Menene hukuncin namijin da ke so ya kara mata? Me ya dace ya yi ma matansa na farko kamin ya kara mata aure?
Mutanen Zumunta Birmingham, na zo na muku wa'azin mata, na tattauna da ku, amma na lura gaba ɗaya matsalar ku akan ƙarin aure ne. Ba wanda ta tambayi malam akan ya za ta yi wa mijinta biyayya ta samu aljanna ta samu rahama. Kawai dai abin da ya dame ku suna ƙara aure. A nan gurin magana ta a nan gurin shine, kuna ji na ko? A saurara.
Menene hukuncin namijin da ke so ya kara mata? Me ya dace ya yi ma matansa na farko kamin ya kara mata aure?
To, kin ga wannan abin da kika tambaya ya shiga duniya ne gaba ɗaya. In mijinki ya ji, ba ruwana ni. Eh, ba ruwana idan ya ji. Allah ya saka muku da alkhairi, ba ku lada. A maganar idan namiji zai ƙara aure, idan namiji zai ƙara aure, a shari'a ba a ce ga wani specific kuɗi ko kaya da zai ɗauka ya bata don zai ƙara aure. Amsik hada tafi. An gane ko? Ba a ce ga wani kuɗi ko wani kaya da aka wajabta masa cewa saboda zai ƙara aure sai ya miki ba. Amma akwai imsakun bi ma'arufin wa aw tasrihun bi ihsan da Allah ya faɗa. Muna da aya da za mu dogara da ita cewa ka riƙe matarka da kyautatawa. Al'adarmu ta tabbatar cewa idan mutum zai yi aure, matarsa tana shiga ciwo da damuwa da tashin hankali. Tunda ta yadda za ka ƙara auren nan, bata tayar maka da hankali ba, a babin kyautatawa, a ƙarƙashin imsakun bi ma'ruf ɗin nan, ya kamata ka kyautata wa matanka, inda hali ka canja mata kayan ɗakinta, inda hali ka ainihin wato ba ni sunan shi, ka bata wasu kuɗi masu kauri da za ta yi ɗan sayayya nasu na mata na gyaran jikinta, saboda za ka ɗauko mata sabuwar amarya ka kawo mata gida. To ita ma ka ɗan bata kuɗi ta gyara nata jikin, saboda uwar gidanka ne, kai ka tsofar da ita, ‘ya'yanka suka tsofar da ita. Ba laifi ba ne a shari'a idan mutum ya tanadi wani kuɗi saboda zai yi aure ya ba wa matarsa don ya kwantar mata da hankali. Wannan ba laifi ba ne. Kuma ke ma ba laifi ba ne ki lallaɓe shi, ki ce tun da za ka kawo amarya, za ta zo da sabuwar buta, ni buta ta tsohuwa, za ta zo da sabon cokali, ni cokali na tsoho, za ta zo da sabon kwano, kwano na tsoho, za ta zo da kayan kicin sabo, ni kuma cikin kayan kicin ɗina tsoho. Don Allah baban Maryam, don Allah baban Ummi, ka taimaka mini ni ma ka ɗan bani wani kuɗi da za matarka za ta zo ta ganni da daraja. Kuma ƙari akan wannan shine, duk matar da ta zo gidanka tana sabuwa amarya, idan ta ga uwar gidanka, matar gidanka ba ta da abun duniya, ba ta da mallakan kaza, rena ta take yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Da haka duk wanda ya tashi zai yi wa matarsa kishiya, dan Allah ya saya wa matarsa ta cikin gidan daraja, ya saya mata mutunci. Tunda ta haifa maka 'ya'ya da yawa, canja mata kujeran da 'ya'yanka suka lalata mata, kujerun falon ta ka canja, kai mata fenti a ɗakinta, ka ɗan yaye mata damuwa. Ga zafin kishi kuma ga bakin talauci, ai abun ya yi yawa. Da haka muna gaya musu daidai gwargwado, kuma masu tausayi suna yi daga cikin maza, waɗanda kuma ake zaman lafiya da su, su ma ɗin suna yi. Amma dai ni shawara ta gare ki, kar ki yadda dan bai miki wannan kayan ba ko bai baki wannan kuɗin ba ki kashe aurenki saboda zai ƙara aure. Tausayinki da nake ji ba, kin zauna da miji shekara 5, 6, 7, 8, kin tara masa 'ya'ya, ga yaranki ƙanana suna tasowa, ga manya sun taso, kawai ki bari wata yarinya budurwa da ya gani a titi kyalkyali ta zo ta kore ki daga gida, ki koma kina bakin ciki. Karki yadda ki ce ina nan mutuka raba takalmin kaza, kafa na kafanka, gidan nan kuma ina nan ba inda zan je. Idan ya kawo miki mata, ki nemi hakkinki cikin hikima.
Amma da yawan ku abin tausayin da kuke yi mata shine da gajeren tunani. Kina zaune mijinki aje ya miki zalunci, ya miki abin da ba daidai ba, ya nuna fifiko kawai, wallahi ni sai ka sake ni, ni ka bani takarda. Wata ta zo wai saboda ya ƙara aure, ga takardar nan, in baka sake ni ba uwarka ba ta haife ka dan halal ba. Wata ta bugo min waya, na rantse da Allah ba zan zauna ba malam. Na ce ke min bayani mana kafin ki ce ba za ki zauna ba. Mijina ne ya ƙara aure. Na ce ‘ya'yanku nawa? Ta ce tara. Na ce saboda ba ki da hankali hajiya, ‘ya'ya tara. Ki ce idan ya sake ki ina za ki je? Waye zai zo neman aurenki? Yanzu mazan wannan zamani masu yin aure na ɗanɗano, auren ɗanɗano ba dan auren dan Allah ba fa, wallahi wani zuwa ya neman aure, bazawara ce ya ganta yar fefes fefes fefes, sai ya ce ‘ya'yanki nawa ne da Allah? Sai ta ce a ba yawa, biyar ne kawai. Ya ce biyar? Ya ce sai an jima. Yau in mace ta je ko yaya uku wallahi ta aura a gida, ta haifa a gidan mijinta, da wahala take auruwa. Sannan in ma an aure ki, sharaɗin farko da ya zo zance cewa zai, ni ba za a kawo min ɗan agola gidana ba. Yaron da kike shayarwa wallahi dai ki cire shi ki ba wa uwarki. Yanzu fa namiji fa gangan jikinki yake so, baya son 'ya'yanki. Ke yake so ki je ki masa bauta, amma bai son 'ya'yanki. To kawai sai mace ta zo tana kashe aurenta. Ku yi haƙuri, ku zama masu haƙuri, ku kai zuciya nesa. Na sani wallahi wasu mazan ba daɗi, zaman gidan ba daɗi, ciwon kai, damuwa, hawan jini. To amma yaya za ki yi? Ya riga ya tara miki ɗa ɗaya, ɗa biyu, ai zancen ki ya ƙare. Ki kashe aure ki je ina? Kina zaune shekara 7, 8, 9, 10 da shi, ki fita kawai wata da ya haɗu da ita wata 2, wata 3 ta kore ki, ta riƙe wannan ni'imar. Sannan daga cikin kuskuren da kuke yi mata, yanzu kin zauna da miji tun bai da komai, bai da taro, bai da kaza, Allah ya bashi abun duniya. Wai sai yanzu da ya samu abun duniya, an yi gida babba, an sai motoci, kasuwanci yana gudana, ya ga wata zai aura. Wai lokacin da zaki tsaya ki ci dukiyar ki more da ke da 'ya'yanki, wai sai ki ce wallahi tun da ya ƙara aure fita zaki. Ayya, an gama wahala, wata za ta zo ta cinye dukiyar. In kaddara ta zo mai da mutuwa, sai dai ki ji ana rabon gado a sama, ke kuma kina can kina zaman zawarci. Ku daina kashe auren ku saboda matan da ake kawo muku daga baya. Ku yi haƙuri. Idan kin yi haƙuri za ki mallake gidan. Wata uwar gida ta ce yau ba amarya za ka yi ba, ba wani damuwa ai, ka je ka yi amaryar da za ka yi, wallahi sai an dawo kaina. Ta ce ai na gama da kai Alhaji wani, tun da ni na fara auren ka, ai na san ka, duk wanda za ka auro wallahi tana bayana, duk abin da za ku yi. Malama ta shirya, ta gyara jikinta, ta gyara gida, ta samu wani yayanta ya turo mata kuɗi, ta canja kujeru, ta yi kaya, ta yi abubuwa da sauransu. Ta ce yanzu ne ma za ka ga soyayya, da ban so ka ba, yanzu ne ma zan so ka bayan ka ƙara aure. Wallahi kin san mutumin nan sai da ya waye gari ya ce shi fa wallahi ya fi son uwar gidansa akan amaryan nan. ‘Ya'yan wannan zamani wadda ba su gane abubuwa ba, ‘yan TikTok, ‘yan WhatsApp kawai, ‘yan kwalliyan ƙarya. Ta ce ni da na zauna da kai shekar, na san tuwon da kake so, na san taste ɗinka, na san harshenka, na san ɗanɗanonka, na san lokacin baccinka, na san abin da kake so, na san abin da baka so. Dan ka je ka auro wata a titi kun haɗu, wallahi na gama da ita. Kin san matan na haka ta sai da ta zama gidan na yana hannunta, ita take juya. To matsalar ku ba kwa tambaya, ba kwa shawara, sai ku yi zuciya ku kashe aure. Kina zaune da mijinki dan zai ƙara aure, wallahi ba zan fita ba. Ce wallahi ba inda zani, za mu zauna, za mu buga da ita. In kwalliya ne wallahi sai na maka kwalliyan da amaryar banza. In abinci ne wallahi sai na maka abincin da zaka tashi ka manta hularka wallahi. Ƙwarai kuwa haka ake yi ai. To Allah ya gyara mana mana, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya muku albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Allah ya kawo muku kuɗi, ko ba a biya muku kuɗin tikiti ba, ku yi ta tafiya gida kuna gaida iyayenku. Allah ya sa albarka. Kuma su kuma wannan mazan, darrar da na sake haɗuwa da su, ku saurari da gargazar da zan musu kawai. Kun san wayen da suka muku? Wannan ciyaman ɗin, in ba sai kun sake dawo kuma ya zanga-zanga. Kun san me? Sai da ya bari an gama wa'azin maza, an gama komai, kawai ya bari. Yanzu gobe jibi zan tafi wallahi. Da ya sani, da sai mun yi naku mun ji tambayoyinku, ni kuma in shirya wa'azi na musamman in faffasa kansu kafin na tafi. Allah ya sa albarka, Allah ya ba mu lafiya, masha Allah.
Muna so malam ya sake dawowa da shi yasa, insha Allah. Masha Allah. Mun gode sosai. Allah ya kiyaye ku. Masha Allah.